Wannan hadisin fa Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. Allah kare mu ya tsare mu. Akwai wata magana da mataimakin shugaban ƙasar Najeriya yayi mai tsada a wata hira da yayi da shi da su Bulama Bukarti. Wannan maganar da mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima yayi, muna fatan Allah ya masa albarka, ya ɗaukaka sha'aninsa, ya kuma daidaita zuciyarsa, ya ɗora shi akan gaskiya da kare haƙƙin musulmai a ƙasar mu ta Najeriya. Yayi wata magana mai tsada ƙwarai da gaske. Shi sa na maganar da yaren Hausa ya yi ta da wasu kuma tsarma wasu kalmomi na Turanci, amma sai na mai da ita zuwa ga harshen Larabci. Ba da shi da Bulama Bukarti da wasu kusan su huɗu suke tattauna, ana masu tambayoyi, sai yake faɗar wannan magana da aka sai na tsinto ta, sai na rawaito ta, sai na rubuta ta, sai na dawwana ta domin kowa ya ji ta ta masa amfani. Abinda mataimakin shugaban ƙasar Najeriya yake cewa, namliku kulla shay'in, yace mun mallaki komai a Najeriya. Ce namliku kulli shay, ce duk abin da ka sani, yace muna da shi. Wala alaqata lana bil faqri bi faqrin, yace dan Najeriya bai da alaka da talauci ko ta kusa ko ta nesa. A ce ga dan Najeriya talaka ne, yace ba mu da alaka da wannan. Arzikin mu ya wuce nan, abin da muke da shi ya kera nan. Yace abin da ya sa muke cikin talauci illa qillatal qana'ati, yace muna da mu 'yan Najeriya muna da ƙarancin ƙana'a, shugabanninmu ba su da wadatar zuci. Shine bayanin mataimakin shugaban ƙasa, wannan bayanin sa ne. Yace wa faqril qulub, yace kuma muna da talaucin zuciya. Masu madafan ikonmu, yace suna da talaucin zuciya. Wa qala, sai ya ci gaba da cewa yujadu min surraqil malil am fi Najeriya, yace za a samu daga cikin wanda suka saci dukiyar Najeriya man yasriqu ma la yastati'u istihlakahu, yace za a samu mutumin da ba zai iya kashe abin, ba zai iya cinye abin da ya sata ba fi salasa mi'ati am, ko da za a bashi shekara 300 ba zai iya cinyewa ba. Wannan babuli abin da ya faɗa da bakinsa kenan. Yace fa haza, yace wannan irin wa'annan mutanen da za su saci abin da ba za su iya cinyewa ba, laysat bi saraqatin, yace ba ma za a kira su da barayi ba, sannan ba za a kira abin da sata ba. Yace inna ma huwa junun, hauka ne kawai, kawai tsabar hauka ne. Bal huwa mard, yace kuma ciwo ne, amma nan gurin daidai nan da Larabci faɗa abin, yace disease, ce disease, ciwo ne, ka saci abin da ba za ka iya cinyewa ba, ka saci abin da ba za ka iya ɗauka ba, ka saci abin da ya fi ƙarfinka. Mataimakin shugaban ƙasa ya faɗi wannan, ya ce disease, ciwo ne, mard. Sai ya ci gaba da cewa tara shaksan, ya ce za ka ga mutum daga cikin ɓarakin Najeriya bi arba'ati mi'ati biliyon, ya saci biliyan 400,000, biliyan 400,000. Ce mutum ɗaya a Najeriya ya saci miliyan dubu so 400,000, ba kuɗin ubansa ba, ba kuɗin uwarsa ba. Kuma ga al'umman nan a wofi, a tashin hankali, a cikin rigimar rayuwa, a cikin ƙaƙa na kayi, ba wanda yake hangen makomar talakawa da miskinan wannan ƙasar, ba wanda yake da tanadi a kansu, ba wanda yake da wani hangen nesa a kansu. Wannan ne dalilin da ya sa ni kuma na yi wa kwalliyar mataimakin shugaban ƙasa maganarsa da kwalliya da wani hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa, hadisi ne ya inganta, yana cikin littattafai da dama na musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tazulu qadama abdin yawmal qiyamati, yace diga-digin bayi, diga-digin bawa ba za su gushe ba ranar gobe kiyama, kowane bawa, hatta yus'ala an umrihi fi ma abna, kowanne sai an tambaye shi a dangance da rayuwarsa, ya ya gudanar da ita. Kowa sai ya tsaya gaban Allah ya yi bayanin A to Z na rayuwarsa, Tun daga sanda ka balaga, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Allah, ni ne na yi kaza, na yi kurɗa kurɗa, na yi kaza, na mallaki kaza ta hanya kaza, abin da na mallaka adadi kaza, na mutu na bar kaza, su wani sun gaji kaza, ga yanda aka yi, an yi kaza, an yi kaza. Wallahi duk sai mun yi wa Allah bayani. Ai Allah ya gama magana, wa wajadu ma amilu hadira. Allah ya ce mali hazal kitab la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Allah ya ce iza zulzilatul ardu zilzalaha wa akhrajatul ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha. Allah ya ce yawma izin tuhaddisu akhbaraha. Allah ya ce al yawma naktumu ala afwahihim, sai ya ce wa tukallimuna aydihim, da kafafuwansu, wa arjuluhum. Allah ya riga ya gama magana, ya riga ya gama ajiye security. Ya ce wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun innal abrara lafi na'imin wa innal fujjara lafi jahim yaslawnaha yawmaddin. Ya ƙara gama magana, ya sake gaya ma a wata ayar dan ka san Allah ya sa ma security. Ya ce idh yatalaqqal mutalaqqiyani anil yamin wa anil shimali qa'id, sai ce ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ba abin da zai ƙwace wa Allah, ba abin da zai kuɓuta daga ilimin Allah. Duk abin da za ka yi na rashin mutunci, na ta'addanci, na sata, na fashi, na kidnapping, kai duk irin yadda ka tattali wulakanci da iskanci, ka ci gaba da tattala, ka ci gaba da aikatawa. Akwai ranar ƙin dillanci. Inna rabbaka labil mirsad. Ubangijinka yana madakata, yana kallon kowa. Duk abin da kake ɓoyewa na iya shege da rashin mutunci, Allah yana kallon ka. Kuma an yi 'yan iska marasa mutunci da suka fi ka. Don wallahi ka gama iskancin ka, baka isa ka kai Fir'auna da Kudaru da Hamana ba, ba za kuma ka kai Namrud ba. Namrud zare ma shi kamar yadda malaman tarihi suka ce, wai ce zai harbi Allah. Tsabar ɗan iska ya kai ɗan iska, kai za ka kai Namrud ne? Fir'auna ko da ya kalli Allah ma cewa yayi ana rabbukumul a'la, ni ne babban Allah, Allah ɗan babba ma ƙarami ne, ni ne babban sa. Da ya kalli iskancin sai kai iskanci ya ce ma alimtu lakum min ilahin gairi ya ce ban ma yadda ku bauta wani Allah ba sai ni, duk wani Allah ku watsar, ni Fir'auna kawai za ku bautawa. Amma ƙarshe menene? Fir'auna sai da ya dama, da ya ji ruwa ya kama shi, fa nabaznahu bil yammi wa huwa mulim, sai ce la ilaha illallah allazi amanat bihi banu Isra'il. Sai Allah ya ce al'ana wa qad asaita min qabl wa kunta min al khati'in. Allah ya ce sai yau Fir'auna, sai yanzu. Allah ya ce kama kara, kama kara. Allah ya ce ba za mu saurare ka ba. Allah ya ba wa mala'iku umarni ce ku shaƙe shi ku kawo matsiyaci. Adkhilu ala fir'auna ashaddal azab. Allah ya ce mafi munin azaba ma za mu sa Fir'auna. Daga Allah ya wuce yanda muke tunani. Wannan abin duk da kuke gani ba khayal ba ne. Wannan ayoyin da hadisan da muke karanta muku wallahi ba labari ba ne. Kar ka ɗiba ka saci kuɗaɗen mutane, ka biya wasu umara, ka biya wasu kaza, ka ɗauki kuɗin mutane, ka zo da Ramadana kana kunu da ƙosai. Wallahi sai ka shiga jahannama. Allah ba zai saurari kununka da ƙosai ba. Abu ɗaya za ka yi ka gyara, ka tuba. Sai kuma ka ɗau dukiyar al'umma duka kamar ka dawo matsiyaci. In ka ɗau dukiyar al'umma kamar ba fa matsiyacin ka zama ba, matsiyace ne ta fuskar rayuwa, amma inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbu almutatahhirin. La tazulu qadama abdin yawm alqiyamati hatta yus'ala an umrihi fima afna. Kowa sai an tambaye shi rayuwarsa yayi gudanar da ita, wa an ilmihi fima amila fihi. Za kuma a tambayi kowa a dangance da iliminsa, me ya aikata da shi, ya faɗakar, ya wa'azantar, ya faɗi gaskiya. Wallahi sai an tambayi duk wani malami a game da wannan. Wa an malihi, haka a dangance da dukiyarsa, min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Malaman hadisi suka ce duk wani abu a wannan hadisin tambaya ɗaya ake masa, amma saboda dukiya tana da security, ita tambaya biyu ne akan ta. Kaga an ce fi umri, an umrihi fi ma afna, wa an ilmihi fi ma amila fihi. Amma da aka zo dukiya sai aka ce wa an malihi. It a dangance da dukiyar mutum, tambayar farko shine min aina iktasabahu, sai ka ba da labari a ina ka tsururuce ta, a ina ka samo ta. Tambaya ta biyu fi ma anfaqahu, sai kuma an tambaye ka a wace hanya ka kashe. Idan ka neme ta ta hanyar haram, Sai ka ciyar da ita ta hanyar biyayyar Allah, Allah ba zai karɓa ba, domin inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa aikin banza kai. Sai ka neme ta ta hanyar halal, sai ka ciyar da ita ta hanyar haram, shi ma Allah ba zai karɓa ba, domin cewa ya a ci da ita ta hanya mai kyau. Sai ka neme ta ta haram, ka ci da ita ta haram, bala'i kan bala'i. Sai ka neme ta ta halal, ka ci da ita ta hanyar halal. To wannan madalla da dukiya mai kyau a hannun mutum mai kyan zuciya. Da haka wannan sai mun kula da kyau, ka tsaftace abin da kake ci. Innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa bainahuma umur mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nas. Fima anfaqahu. Wa daga nan fa sai me? Wa an jismihi fima abla. Za a tambayi mutum a dangance da gangan jikinsa, yaya aka yi ta tsufa, wani irin ayyuka yayi har ta kai ga tsufa, menene ya tsufar da ita, wata hada hada ce ta sa har ka tsufa? Wallahi sai an tambaye ka ranar gobe kiyama. Wa fi lafzin, ya zo a wani lafazin da ba wannan ba, wa an shababihi fi ma abla. Za a tambayi saurayi, yaya kai da ƙuruciyarka har izuwa ga tsufa? Wannan ita ce tambayar da za a yi. Allahumma izzal islam wal muslimin wa azil shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da ad-din wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna na'udhu bika min jahdi al bala wa darki ash-shaqa wa suq al qada wa shamatati al a'da. Allah ka ba mu shugabanni nagari. Allah ka kyautata ƙasar mu Najeriya. Allah ka sa mana farin ciki. Ya Allah, ka shiryar da waɗanda suke shaye-shaye a cikin mu. Allah ka dawo da su kan tafarki mai kyau. Allah ka ba mu arziki mai tsafta. Allah ka ba mu arziki mai amfani. Allah ka ba mu iyalai nagari. Allah ka sa mana farin ciki, talakawanmu da masu kuɗinmu. Allah ka sa mu zama masu biyayyarka, masu yi maka da'a, masu biyayyar Qur'aninka, masu bin sunnan manzanka. Ya Allah, ka tashe mu a cikin bayinka na ƙwarai. Allah, in zaka karɓe mu, ka karɓe mu da imani. Allah, muna roƙonka ka tsare mu da mutuwar wulakanci. Wa qumu ila salatikum yarhamukum.